Assalamu alaikum. To, ga mu da Lawal Buzu Barawa. Lawal Buzu, za mu so mu ji shin a wani hali ake ciki yanzu, musamman a ƙauyukan nan da ke gewaye da ainihin cikin ƙwaryar birnin Katsina, game da aikace-aikacen 'yan ta'adda.
Assalamu alaikum. Wato da farko dai abin da zan fara cewa shine shi wannan ta'addancin da kake gani yanzu kaman ya yi gindi ne, ya samu wurin zama a wannan zagayen namu. Saboda idan muka yi la'akari da abubuwan da suka faru cikin wata ɗaya, shi kaɗai in muka bar shi a matsayin misali ya ishi wannan gwamnatin ƙalubale. Saboda abin da yake faruwa a mu nan zagayen cikin watan nan ɗaya duka an zagaye wannan yankin, kusan in ce an kusa sa Katsina tsakiya, ainihin birnin Katsina. Saboda ba zan manta ba, a cikin wannan watan ne da nake ma magana, a 'yan ta'addan nan suka hito suka je suka jera sati 3 suna zuwa Sheƙar Gabi. Duk sati sai sun zo, kuma da rana. Sun zo ranar Talata ƙarfe 5:30 na yamma, sun zo wata rana Talata ƙarfe 4:30 na yamma, sun zo wata rana Talata ƙarfe 6. Sati 3 haka suka jera suna yi. Ran da suka zo ƙarfe 6, bayan sun zo ƙarfe 6 sun tafi, kuma wasu suka sake zowa still garin ƙarfe 9 na dare. Sannan sun zo Shibdawa sun kore wa mutane dabbobi, sun ɗaukar mutane mashina. Sannan bayan nan sun je Ɗan Tsauni sun kore mutane dabbobi, sun ɗauki mashina. Bayan nan sun tsallaka Ceceniya bayan Federal Medical Center sun ɗauko ramma mutane dabbobi. Bayan nan sun zo sun tsallaka sun shiga ƙasar Jino, inda suka shiga ainihin ita kanta Jinan. Suka shiga Jan Gefe, suka shiga a wannan Gangarar Fulani, duk a rana ɗaya a lokaci guda. Bayan nan suka dawo suka zo suka shiga Kunzoma, suka dawo suka shiga Garken Gabas, Garken Yamma, Salahawa, duk a rana ɗaya. Suka yi Garken Gabas, Garken Yamma, Salahawa. Wanda duk inda suka je za su yi ta'addanci ne, za su ɗauki dabbobi, za su ɗau mashina, za su kwashi kayan shago. Wanda bayan nan sun je Malam Musa, inda suka kashe mutum ɗaya suka ɗauki mashin guda ɗaya. Wanda duk wa'annan abubuwan kuma da ake yi, babu lokacin da wannan abun zai ringa faruwa wanda ba a sanar da jami'an tsaro ba. Duk sanda abun zai faru, saboda ana samun labarin ɓarayin sun fito, ko da da daddare za su yi aiki, ana samun labarin hitowarsu tun daga ƙarfe 4. Daga ƙarfe 4 zuwa 4:30 za ka ji an ce ai sun hito suna daidai wuri kaza. Daga wannan lokacin za mu fara sanar da jami'an tsaro, to mutanen nan fa an ce sun fito suna wuri kaza yanzu haka sun taho. Idan kuma suka taho, muna gaya masu lallai wuri ɗaya suke aje mashina da in suka taho. In suka ajiye mashinan su nan, za a bar direbobin mashinan, sannan sauran waɗanda aka goyo za su tafi su yi ta'addancin su. Duk sanda za a yi sai an yi wannan, amma har yanzu babu wani mataki da aka ɗauka.
To amma ba jami'an tsaro suna kawo ɗauki ba duk lokacin da aka kirawo su, musamman idan na ba da misali da abin da ya faru a shi garinku na Barawa. Kusan jami'an tsaro an ce sun taho sun kawo ɗauki a daidai lokacin da ake wannan abin, sai dai ba su tadda su ba, same su ba.
Lokacin da aka yi ainihin wancan na Barawa, ko a'a yanzu lokacin da aka yi na Gyarke? To in ma lokacin da aka yi wancan ne na Barawa, wannan ma sun zo, tabbas jami'an tsaro sun zo, amma sun tarar da wa'annan ɓarayin, sun tarar da su. Sai dai da suka tarar da su, abu ɗaya suka yi ƙoƙarin yi: tun daga nesa suka yi halbi kafin su shiga cikin garin Barawa su wa'annan ma'aikata. Da suka yi halbi, su kuma ɓarayin nan duk wa'anda ke cikin gidaje mutane suna lallaɓe suna ji sanda ɓarayin ke cewa, "To ku yi sauri mu tattara kayan mu bar wurin nan, ma'aikata sun zo." Wanda da ya yi halbin nan, motar DPO ce, da ya yi halbin nan ya wuce cikin garin da gudu ya fita, ya dawo da gudu ya ƙara yin halbi. To shi kenan, ba a ƙara wani abu ba, mutanen nan suka tattara ya nasu ya nasu da duk dabbobin da suka ɗauka da komi suka tafi da su. To wannan kenan. Sannan kuma sanda suka zo Gyarke ɗin, tun kafin su ƙaraso inda suke, tun kafin su zo inda suke aje mashina ake ce musu ga ɓarayi nan sun hito, ga su nan, ga su nan suna wuri kaza yanzu, suna wuri kaza yanzu. Har suka zo suka gama duk abin da suke Gyarke suka tafi. Sannan daga cikin mutanenmu da mutanenmu suka nuna naci cewa lallai lallai ga inda mutanen nan suke bi su hita, saboda haka a tare su inda an yi niyyar aiki, ake ce ma 'yan sandan nan. Sannan DPO ya tara can inda daga ƙarshe
Ta ina ne suke bi su fita?
Ta yammacin Barawa suke fita. Ba nisa da ka fita garin Barawa, daidai wata kwana kafin ka shiga Bargaja, ta nan suka tsallaka. Kuma dama sun fi tsallakawa nan in suka je guzancin gari. To nan ya tare su, suka ɗan yi halbe-halbe, ya halba sun harba, ya ga dai cewa lalle ba zai samu nasara a kansu ba, ya kwana ya dawo, kuma suka tafi da dukiyoyin da suka ɗauka.
Wannan shine abin da ya faru.
To yanzu ƙauyukan da duk ka lissafo, a wane yanki suke, ma'ana ƙaramar hukuma?
Suna cikin ƙaramar hukumar Ɓatagarawa ne gabaki ɗaya wa'annan da na lissafa ma. Kowane yana ƙaramar hukumar Ɓatagarawa ne, kuma duka suna ƙalƙashin ward biyu ne.
Har shi wancan na wajen medical center da suka je?
Wancan shi yana ƙarƙashin Katsina Local Government ne. Yana ƙarƙashin Katsina Local Government, amma su wa'annan duka suna ƙarƙashin Barawa da Jino, sai Kunzoma ita kaɗai da take ƙarƙashin Bakiyawa. Amma duk wa'annan suna ƙarƙashin Barawa ne da Jino.
To yanzu ganin ire-iren waɗannan abubuwa da ke faruwa, wane irin hali su al'umma wannan yankuna suke ciki?
Al'umma sun ci gaba da tashi suna barin garuruwa, amma dole ta sa sun dawo. Saboda nan ɗin ba daɗi, in sun tafi sun koma cikin gari can ma ba daɗin. Atata abin da ka saba ka ce ka yi noma nan ka ɗau abinci ka tai da shi cikin gari. To can cikin gari baka da wata sana'a. Kiwon da kake yi nan an ɗauke. Balle ka ce ka sai da dabbobi ka ja jari. To me za ka yi a cikin gari? Kuma can in ka tai da abinci cikin gari babu ruwa, baka da ko kuɗin da za ka sai ruwa a girka ma abincin. Baka da kuɗin da za ka sai icce a girka ma abincin. To in ka sake kana zanne cikin garin, yunwa za ta kashe ka, shi yasa suke ta dawowa nan. Ba yanda za su yi, dole suke dawowa ƙauyukan nasu suna zauna. Amma in ba don haka ba, al'umma dole su bar wa'annan yankuna.
To Lawal Buzu, a matsayinka na matashi, ko akwai wata gudunmuwa kuma da kuke ba jami'an tsaro idan irin haka ta faru?
To ai babbar gudunmuwanmu da mu ke hitowa ma mu tsare garuruwanmu, mu zagaye garuruwan. Da abun ya fi ƙarfinmu aka kai an mutanen nan sun fi mu makamai. Dole muka haƙura muka bari, saboda in mun hito da makamanmu ba su tasiri. Ba su tasiri. In kuna da bindigogi guda 100 irin naku, in wancan suka zo da bindiga biyu, duk sai sun tada muku hankali. Sai sun tada muku hankali. To su kuma jami'an tsaro muna sanar da su akan su zo daidai lokacin, tunda su suna da makaman da sun fi ƙarfin wa'ancan na ɓarayin ai. Amma ba za su zo ba.
To a ƙarshe yanzu, wace shawara kake za ka iya ba gwamnati, ko kuma me kake buƙatar gwamnati ta yi, wane irin kira za ka yi?
Ai Ismail, duk kiraye-kirayen da ya kamata mu yi akan gwamnati mun yi. Mun nemi duk irin ɗaukin da ya kamata mu nema mun nema, ba ai ba. Mun nemi cewa a taimaka mamu ko da da yaya ne a kawo jami'an tsaro wannan yankin, musamman a tare daidai hanyoyin da suke bi suna zowa ko suke bi suna koma, tunda hanya ɗaya suke bi su zo, ita suke bi su koma.
Ita wace hanya ce?
Ita wannan hanya ta Barawa, idan ka shiga lungu hanyar Bugaje, in ka tafi za su saki hanya su bi ta Kange, sannan in suka bi ta Kange su tafi su tasamma wani ƙauye da ake ce ma Kahiyal, daga can su tafi gas can, kuma suna ajiye mashinan su ne a Faru, Faru kuma ga ta nan idan ka baro Bugaje baka kawo Barawa ba. A nan suke ajiyewa. Amma idan da za a kawo mana jami'an tsaro a ajiye wannan ɗan tsakanin, mun san in Allah da za a samu sauƙin wa'annan abubuwan. Amma duk mun bi mun bi an kasa yin wannan, amma sai ka ga jami'an tsaro can an je an tile su gidan wani mutum guda ɗaya.
To mun gode ƙwarai, Lawal Buzu.